الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A farko muna miƙa godiyanmu zuwa ga Allah maɗaukaki, ka tsallako hannun mana ga fili na. Madaukakin sarki mai kowa mai komai, wadda bisa yaddarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan yammaci mai tarin albarka, wato na Alhamis, kamar yadda muka sani, yini na 6 ga watan 11, hijiriya 1447, barin Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa garin Madina saboda umarni daga Allah, kuma don ɗaukaka addini da kare mutuncin musulmi da musulunci, wadda kuma ya zo daidai da 20 da wato 3 ga watan 4, 2026 ala takdir, haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allah ka mana muwafaka. Muna roƙon Allah duk wani ganan, duk wani alkhairi da ke cikin wannan a lokaci da abin da ke baya ga wannan lokaci da daren da abin da ke baya ga daren, ya Allah, muna roƙonka ka mana muwafaka da kowane irin alkhairi, ka kuma yi wa dukkan musulmi muwafaka. Ko ka dawo tana inda ka saba, akwai space ɗin ka tana. Ko yawa, ai inda ka saba nan in baka tsuguna a wurin ba ya gaji da shaura. Wanda muna roƙonsa kuma duk wata ƙofa ta sharri ko musifa da ke cikin wannan dare da abin da ke baya ga wannan dare, Allah muna roƙonka ka mana tsari da wa'annan bala'u duk inda suke, ka kuma tsare dukkan musulmi, ya Allah, duk inda yake. Kyau, kamar yadda muka saba, ƙasar mu nan muna mata addu'o'i saboda amfanin kanmu. Ya Allah, duk wani tashin tashina a wannan ƙasa ka kwantar mana da shi, ka arzuta mu da natsuwa, ka ba mu ikon bauta maka.
Domin hayaniya yayi yawa, bautan Allah ba zai yi ba. Mutum na gudu, iyalansa a watse, maganan ibada ina yake? Abin tausayi kaman abin da ya faru a cikin watan azumin nan da ya gabata na wajen mutanen yolo-yolon nan da digare-digare wajen su abin nan Mansur. Abin tausayi, mutum na azumi ya firgice yana gudu, ƙarshen ta wani mutum yana cikin gudun kawai ya kasa, zuciyarsa ta buga, sai ya faɗi kawai sai ya mutu. Kuma in ya mutu baka isa ka tsaya za ka jide shi ko ka binne shi ba, kai ma baka ga ka tsira ba. Wannan ba bala'i ba ne? Wannan firgita ai ba ta da ma'ana. Allah ka bi kadunmu ka sauwaka mana. To insha Allah, kamar yadda muka saba, muna farkon Suratul Ma'un. Wannan sura, idan aka ce an ambace ta da wannan suna, to tana ɗaukan alamu mutanen kirki ne kawai suke yin wannan, domin surar tana maganan taimakekeniya. Da kuma duk mutumin da bai da imani ba za a gayyace shi zuwa ga agajin ɗan uwansa don tausayawa ba. Don dama Allah sai da ya zaɓi mutanen kirki yake cewa wa ta'awanu alal birri wattaqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Kaga kenan maganar gaba ɗaya ta musulmi ne, a yi taimakekeniya. Za mu ga yadda abubuwan suke, abinda malamai suke fassara wayannan abubuwa gurgudun hali. Wa mawdu'ar raisi, abinda take karantarwa, alamatun nifaq. Akwai alama na munafurci. Za a karanta ɗabi'un da in ka ga mutum da su, to alamu ne na munafuki ne. Allah ka tsare mu. Wa yatamayyazu biha al-munafiq tamyizan zahira anil mu'min al-mukhlis fi imani. Wato zai fayyace tsantsan munafuki da mai imani tsantsa. Ya zama kaman gada kenan, hai da kuma hai, tsakiya kuma ruwa mareba. Allah ka tsare mu. Fa bada'at sura, sura ta fara bi ta'ajjub, da abin al'ajabi, min hal, game da yanayin man kazzabu bil ba'as. Allah yana al'ajabi ga halittansa. Ku dubi abin a tsoro, abin mamaki. Allah ne ya yi halittar ɗan adam, amma da ɗan adam yake wasu ayyuka sai Allah yana mamaki. Ya fara da wannan asura. Da haka kenan ba abubuwa ba ne masu sauƙi mutum ya ce zai jajirce ya saba wa Allah, shiga tsaka mai wuya ne. Allah ka tsare mu. Sannan har yanzu wata tsayi, wato ainihin amalihim, yayyanki ayyukansu, min al'itida, ƙetare iyaka, ala da'if, akan mai rauni a wahal da shi, wa tiqarihi, a wulaƙanta shi, wa imsaki an it'amil masakin, a kame ba taimako, ba ciyar da gajiyayye, maraya ba a damu da shi ba. Wannan kuma duk ayyukan masu munafurci ne ko masu kafirci. Sannan har yanzu idan aka duba abubuwa, wato ayyuka ne da Allah yake yin su don ribar mai imani ya ci ribarsu, don mai kafirci kuma ya faɗi ya rasa gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. To wannan sura kamar yadda muka ganta makiya ce, Allahu alam. A cikin maganan ɗaya daga cikin maganganun Abdullahi ibn Abbas ya ce makiya ce. Haka kuma Jabir ya bijiro da wannan bayani, duk da abin da ya za a kira ku ba wasu a bayansa, saboda kai mai karatu ka ci gaba da dai kawai sani su mutanen kirki ne. Amma in ban da haka, in aka ce maka Abdullahi ibn Abbas ya yi magana, to sai ya ce to a tsaya a wurin. Amma matsala ce ta ilmi a duniya yadda aka samu wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa madaniya fi qawli Imam Qatada wa qawlu Ibn Abbas akhar. Nan maganganun Abdullahi ibn Abbas kaga na ɗaya ce makiya ce, lura da abin da ke a ciki. Daga baya ce a kai makiya ce saboda lura da ina aka saukar da ita, sannan bayaninta mai take nufi. Allahu alam. To menene sabab na nuzul na wannan aya din?
Sababun nuzul na wannan sura ɗin, sababun nuzul na wannan sura, Abdullahi ibn Abbas yake cewa nuzilat, an saukar da ita a game da waye? A game da ainihin Asim bin Wa'il, wannan babban kafiri na garin Makka. To ashe kenan kaga in ma a Madina ne, to ababen karatu duka sun koma Makka ne, Allahu alam. In kuma a Makka ne, to dama nan ne ya fi dacewa, domin a nan ne kafiran suka yi kamfori. Babu garin da ya tara kafirai a lokaci guda a zamanin Annabi suka nuna gaba da ƙiyayya kaman su a lokaci. Amma ‘yan kaɗan Allah ya arzuta su da imani daga baya. Sannan bayan haka nan, idan muka duba a nan, wato wani malami ya kawo bayani, Imamu Dhahhak yake cewa nuzilat fi rajulin, an saukar da ita suran akan wani mutum. To waye ne mutumin? Ya ce wani shahararren munafuki. A to akan Ubayyu kenan, in dai ya zo da alifun da lamu akan munafurci, ai al-ma'ruf la yahtaju ila ta'rif. Ubayyu kenan, tunda shine shugaban su. Allah ka tsare mu. Wannan abu bai kyau ba, Allah ya sauka. Imamu Saddi yake cewa an saukar da ita a wani babban kafiri a garin Makka, shine Walid ibn al-Mughira. Kowa gurgudun rawan da ya taka a cikin wannan barna. An yi su duk sai zama labarin su yanzu, sai tarihi. Kai, an yi kafirin da in yana zaune, in an kamo musulmai, sai ya zauna a kujera, sai ya ce daga can a rinka yanka mutane. Ana yankawa, jini na zuwa, ya ce kar a bari sai jini ya taɓa ƙafansa sannan a tashi. Duk sun shige ka'an lam yukhlaqu aw lam yakunu. Balle ɗan yanzu abin da ake shashafawa, mai yin abun ma in ya ga wani abin tsoro gudu zai. Ga arnan na gaske daga can, amma sun zama mai, sun zama tarihi. Allah ya ce na yi alkawari, walaƙad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
To inna fi hadha la balagan.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Allah ya ce tun a Zabura muka rubuta, ba wai a Qur'ani kaɗai ba, duk cutar da ku da ake yi, ku daure ku bi Allah. Wanda Allah ya kaddara zai mutu a ciki ya mutu yana shahadansa, wanda kuma bai mutu ba, Allah ya ce alkawari ne, ƙasar tawa ce, kuma sai na gadar da ita ga masu tsoron Allah. Duk mai fitsara sai an kaɗe hannunsa a jikinta. Kuma wannan albishiri ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kiyama in abun ya dohi can gaba ɗaya, sai an wayi gari musulmai sun cinye ko ina a duniya, musulunci tutarsa ne kawai take kaɗawa. In ya so daga baya abin da zai zo duka ya zo. Da haka ci gaba da rinawa, mabuga tana nan. Ibnu Jurayj yake cewa an saukar da ita wannan sura a sababin nuzul ɗinta game da Sufyan bin Harb. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Me yasa? Ya kasance duk wani sati, duk sati zai kawo raƙumi ya yanka, domin a lokacin martabansu a Ka'aba ka ciyar da miskinai, baƙi, al'ada ce mai kyau. Shi yasa da musulunci ya zo ya tabbatar da ita. To a garin yana yin abin kirki, sai ga wata marainiya ko miskiniya ta zo tana neman a agaza mata. To ka yanka kam za ka ba wa al'umma, me laifi? Sai ya tashi ya fafare ta, ya ci mutuncinta. Aka ce wannan wulaƙanta ta da ya yi, kamar ya wulaƙanta dukkan gajiyayyun Makka ne da marayunsu. Aka saukar da wannan surar akan sa, Allahu a'lam. Ala ayyi halin dai, sababin nuzul da aka saukar, duk wanda a dalilin sa aka saukar, to ba nasara yayi ba, rashin sa'a yayi. Allah ya tsare mu. Wannan ka'ida kamar yadda aka kawo shine suka ce fadhalika alladhi kenan yadu, wannan mai tunkuɗa wannan da Allah ya ce shine abin da shi ainihin sarkin Makka a lokacin yayi.
Amma da ya musulunta kuma, al-islamu yajibu ma qabla. Mutum ya musulunta, magana ta ƙare, babu wani zargi kuma a gare shi. Wani yake cewa abin da ya sa suka yi wannan, bayan an faɗa musu ƙarartarwa, ƙanana da mata, idan mace aka mutu, in an zo babanta ya mutu ga maza, to ba maganan gado, namijin kawai zai ɗebe, ba a magana. Allah ya ce, to ba ka gansu ba yadda suke tunkuɗe marayu akan haƙƙinsu, bayan gado suna da shi a kore su gaba ɗaya, kakkaɓe su. Mai wannan aikin dama kuma shine har yanzu ya haɗa abubuwa da dama. Allah ya sauwaka. Sannan har yanzu kar ka manta abin da ya tafo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce, ya ku masu imani, marayu, ayan nan tana karantar da ku bayan maraya gajiyayye, mai rauni, marar ƙarfi, duk ku ciccibi agaza masa, saboda abin da ake iya karatu a gaba wanda zai kawo wannan. Imamu Abba, lokacin da aka kawo bayanin ayar, aka ce to allazina hum, aka ce an salati ma can gaba ko, wanda game da sallansu, an salatihim, daga barin sallar suke rafkana. Ibnu Ada ya ce, kai, alhamdulillah, Allah bai ce wanda suke a cikin sallansu ba, sai ya ce daga barin sallansu suke rafkanuwa. Ashe sallar suke tsaye suke yi, zukatansu ba sa cikin yin ta ma, dama rafkanannu ne su ne wannan wailun ɗin zai tabbata. Amma da an ce fi salatihim, to wa dai zai tsira kenan? Da akwai wanda zai tsira? Ba wanda zai tsira. To amma sai Allah ya taimake mu. Da haka in kai sallah ko kana sallah, shi yasa ka ce ka daure kana tunkuɗe iblis. Sai ka wani fa bai biya ka ba kuɗin ka, ka tunkuɗe wannan. A kun yi alkawari da wani jiya, ka tunkuɗe, ka daure dai, kai ta fama yaƙi da shaidan kake yi. Akwai tarihin da a can gaba ne wata aya ta kawo, amma ranar Sheikh Usman Taliya ai ya kawo magana a maganan ƙoƙari ka daure. Aka ce riguna ne guda biyu aka kawo, ko ba ranar ya faɗa ba? Ya ce shikenan, mutum ya tashi ya yi raka'a biyu, kada ya tuna komai, ya yaƙi shaidan kawai. Wannan sahabi yana yi, yana dauriya, yana yi, yana dauriya, ƙarshe ya kusa gamawa, sai shaidan ya bijiro shi da Allah sa mana in ka gama ya baka sabon. Babu. To su da yake yan gaskiya da gaskiya ne, manzo ce masa yaya? Ya ce, ya Rasulullah, sai da na kusa sai na kasa, nake cewa da a bani sabon to in an gama. Kaga bai yi ba kenan. To sahabbai sun yi ittifaqin cewa ba mahaluki in ba manzo ba wanda zai iya kuɓuta daga wani tunani ɗan kaɗan a cikin sallarsa, sai dai idan aka fisge ka, to ka dawo da hankalinka. Wannan ne zai baka dama in aka yi sa'a a ci 70 ko a ci 65, ko in kai nasara ka ci 80. Eh, sai manyan mutane, sai kuma wanda Allah taimake shi da falala. Ka sa ko da suka watsar da duniyan nan fa, ba za ka ɗauka haka suke ba, amma haka suke. Kam rajulin yazubu fil bab, da yawa za ka ga mutum bai kai kowa ba a ƙofa, ma za ta kai ba da wuri. Annabi ya ce in lahira aka nuna maka matsayinsa sai ka yi mamaki. Irinsu suna nan. Allah, muna roƙonka ka taimaka mana, ka samu a ciki ko? Amma akwai burace burace namu. Yanzu a cikin mu nan wani yana filan na shekara 20 masu zuwa, balle yara nan masu hayaƙin kayukan nan. Tab, wani in ka ce masa akwai matsala, sai ce ina matsalar? Tun kafin haife mu ake faɗi wannan abu, bai zo ba har yanzu. Bar mu kawai karata mana da hankali. To Allah dai kamar na muwafaka. To subhanahu wa ta'ala ya bayyana wayannan abubuwa ya jama'a, gwargwadon hali za mu ga insha Allah kamar surar yadda za ta ce. Me ne ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Allah ya ce, ya Rasulallah, ara'aita alladhi, baka ga wannan ba? Wato na aka ce ba za a ce araita ba, ba zai yi ba. Ara'aita, baka gani ba, ma'ana kaman gashi nan ka gan shi mana. Alladhi yukazzibu bid-din, wannan da yake ƙaryata ranar sakamako. Menene kam ƙaryata ranar sakamako? Bil jaza wal hisab. Yace kai da Allah ka bar magana. Aka ce masa fa ka san abin da za ka yi fa, kiyama fa za ka. Yace kayya, kiyama ne kaɗai ne, mutuwa ciki yawa ai kaka ne. To ba dai wannan mutuwar ba kam, wannan kam in mutu ya mutu irin ta ba kaka ba ne, asara ce tsantsanta. Ai hal arafta, wucin ka san shi kuwa? Ba ka san shi ba. Wa in lam ta'rifu, to in baka san shi ba, ga sifansa yadda zaka gane shi. Ya yace masa?
فذلك الذي يدع اليتيم.
To in kana so ka gane shi, wannan da ya ƙaryata ranar kiyama, fadhalika alladhi yukazzibu, ai ana kaddarta fadhalika huwa alladhi yukazzibu, wannan shine wanda yake mai ƙaryata ranar me, ranar wannan sakayya ɗin. To me ne ƙaryatawan? A ya du'ul yatim, ƙaryatawansa ne sa yake tunkuɗe mai haƙƙi akan haƙƙinsa. Da bai ƙaryata ba, da ba zai iya yi ba. To ashe kenan jama'a, ba wai sai bakin mutum ya hurta ba, aikinka kawai in ya nuna abin, to za a fassara abin da ke akwai. Duk wanda yake da sabon Allah dumu dumu yana nuna babu hisabi yana gaskiyar magana. Da ya yadda akwai, to da ba zai yi ba. To sai ya ce me?
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahuddu, baya kwadaitarwa ga ransa, ala ta'amil miskin, akan ciyar da miskini. Ba ruwansa, zai ci a ci a gidansa, a zubar, bai damu ba. Ku duba abin da yake faruwa a bariya kaɗan kenan, ko bara za a ce dai abin bai gama zamewa bariya ba, sai watan 8 ya zo ya zama bariya kenan. Ko kwanon masara naira ɗaruruwa, gari wajen 1,000, 1,000 har da 100, har da akwai 800 da 800, kwanon garin 1,000. Wannan shekaran Allah ne ya lulluɓe ni da rahamarsa, ban sai ƙwaya ba. Ka san ikon Allah, kaman ilhama a kamin. Da na nomi masara na kwata-kwata bata shige buhu goma sha nawa ba in an sussuka ta, sai na fake ta saboda gwana ta ɓaci, sai na kama awo kawai gadan gadan. Ban tahi cin masaran nan ba sai radda aka zo aka ce yau masara naira ainihin 60,000, 60,000 buhu. Aka ce 60,000. Na ce to daga yau ba zan sake saye ba, na haƙura. Da na sussuka na samu tara da nawa ne, to sai na ajiye. Duk hayaƙi da bala'i da ake yin nan, Allah ya tsare ni ban sani. Ya? Amin, Allah ƙara tsarewa. Sannan wannan kuma satan amsa ne kenan. Duk manomi, in ka nomi abin da ba zai ishe ka ba, to kai awun kaka da na rani ya fi maka akan kai awu cikin watan 7, 8, 9, don hankalinka zai rabu a can. Gwana za ka yi ko gida za ka yi, amma in na ranin ne, gidan ne kawai. Dankali, kaga minista mai farin aniya ya yi agaji a shekara, ya yi taimako a ci ba ma duk mai noke-noke kare da harakan mutum yana kai ka mai kukune kukune, tunda ba kawowa zai ba, a yi abin da za a ajiye, in ya so ya ci, in bai so ya san inda ya yi, ba ruwanka da shi. To wannan marayun a lokacin sun zama abun tausayi. Allah ya ce to ba sa taimakon su, su ne wa'annan masu wannan sifa.
Abin tausayi. Wato abubuwan da suke tafiya a nan, Allah ya yi ɗan adam don ya zama mai taimakon ɗan uwansa, sai in bai gane ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna Allaha fi auni al-abd, ma dama al-abdu ala auni akhi." Allah ka mana muwafaka. To sai ya ce mai kuma?
فويل للمصلين.
To, fawailun, wani tafki ne na azaba. Azaba ce tsantsa ko ni addu'a ce? An yi bayani guda biyu. Ko dai azaba ce an tanada ta kawai don masu sallah rafkanannu. Mutum yana sallah yana zina. Rafkanin ne babu irin sa ai. Kai, wani yana sallah ma luwaɗi yake yi. Wani yana sallah ɗan kidnapping ne, banda firgita bayin Allah bayi da aiki. Wannan sallah za ta kai ka labari? Wani mai sallan in ya gama kulob suke da shi na tsafe-tsafe. Wannan sallah za ta masa amfani? Ba za ta masa amfani ba. Ko kuma a'a, addu'a ce Allah ya ce azaba ta tabbata akan duk wani mai sallah irin wannan sallar da za a sifanta ta. Wace irin sallah ce?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne wadda suke rafkanannu game da sallah ɗin, ba ruwansu da ita, ay la ya'tunaha bi huquqiha, ba ruwansu da haƙoƙinta, wala yura'una fi ma fiha, duk abin da ya kamata su kiyaye na mai sallah ya kiyaye, ba ruwansa. Waƙila sai ake cewa Zaidu bin Aslam yake cewa hum ummatun minal munafiqin, gungun munafukai kenan. To yanzu yau babu su ne? A akwai, duk mai irin wannan sifan munafuki ne. Ba ruwansa da sallah, sallar bata hana shi ayyuka ba miyagu, wanda kuma ya kamata sallah in tana da kyau, to fa lallai ta hana mutum miyagun ayyuka. Don a ƙarara Allah ke cewa, inna salata ay tanha ne anil fahsha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولذكر الله أكبر.
Wallahu ya'lam.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce, kun gani, sallah in ta yi kyau za ta hana ka miyagun ayyuka. To jama'a, mafhumul mukhalafa, in ba ta kyau ba, sake ka za ta yi kai ta komai ma. Ga darduma ana riƙe da shi a shimfiɗa, amma in mutum ya fi kasurmimmin ɗan tsafi ne. To arina, ranan da za a yi buɗa buɗa zai zo, ba matsala. Ba dai ana bin wannan ɗan mata'in ba, ƙarewa zai yi. In ya ƙare, he buzun mutum. Allah ya tsare mu. Alladhina hum yura'un.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Alladhina hum yura'un, su ne suke yin sallan don riya. In akwai mutane su yi ta, in babu mutane ya canza FC kawai sai gobe. Akwai masu wannan, ba ruwansa. To kai ana ganin ka, lokaci zai zo. Sannan ga gayyan abubuwa, wa yamna'una al-ma'una, suna ta hana me? Suna hana taimako. Taimakon me? Taimakon malamai suka ce abin da ake nufi da ma'un a Larabawa, duk abin da ka san shi na yin amfani ga rayuwar ɗan adam, in za a yi amfani da shi ya taimaki rayuwa, to sunansa ma'un ne kawai. Malamai suka ce to kamar yaya? Aka ce kaljar, kamar makwabci, ay yamna'uhu mislul fas wal qidr wan nar wa ma ila dhalik. Kamar makwabci ne, a hana shi guga, a hana shi kura, in gugarsa ta faɗa. Akwai ɗan gishiri ne, babu, amma sun dame mu kullum sai tambayin gishiri, kar ku ba su. To ku riƙe gishirin kuma kayan me yake? Allura za su ɗinka wani abu, rannan ma kun batar mana da allura, babu allura ba muri. Allura, reza, ba za su bayar ba. Da Allah, niganmu bai dawo ba, a ara mana kwano ɗaya mana kafin nan mu cika. Ci kai da Allah rabu da su, rannan ma da suka karɓa ba su dawo da shi.
Aiki ya cika. To yanzu kai baka so kullum ma a rinka karɓa a wajenka? Yadul ulya khairun min yadis sufla. Ka bayar bai fi maka ba akan a baka? Kuma babu ɗan adam da ba zai nemi taimako a wajen ɗan uwansa ba, ba a yi shi ba. Abdullahi ibn Abbas yana bayani yana cewa, ma yuntafa'u fil aish, duk abin da ake amfani da shi a wajen rayuwa, fa huwa al-ma'un, shi ake kiransa ma'un. Kenan jama'a, ko ma menene, sai dai akwai abin da mutane mu suke yi ƴan ganganci. Matoninka, gatarinka, fartanyanka, magirbinka, ka gane? Wannan su ne ababen da ake amfani da su a gida. Ɗan sheburinka, ɗan digarka, ka kawo ka ajiye, kar ka hana kowa. Amma na baka wani, eh, kai ne na baiwa, eh, to, sa hannu a nan. Sai ya sa hannu. Yaushe za ka dawo da shi? Na yi aiki kwana ɗaya, kai jibi ma, gobe ma zan kama. To, Allah ya kai mu, ka kawo. Idan ya lallabo ya zo ya ce, kaf, ai da na tafi, na soma aikin ban gama ba ma, sai wani ya ɗauka. In to ka biya ni, naka ya ɗauka, ka biya ni kawai. Ya biya ka kawai. Matonai da yawa haka suke halaka. In ka ba da aron matoni, ba za ka sake ganinsa ba. To akan ka hana, kar ka hana, ka shiga sifa matsala. Ka rubuta a takarda, na baka aron matoni kwana nawa, to ka dawo min da shi. In ya kuskura ya zo ya ce ya ɓata, to kaga dai irinsa, ka sayo mini kawai ka kawo mini. Gobe kuma wani ya zo ya ara. In ba za su iya kiyaye, sai ka ji yana cewa, ka ganka, wallahi in ka kuskura ka ɓatar, ka san wani kayansa fa kayan masifa ne. Ya fi maka a dawo maka da shi, ya fi maka. Gara ya zama haka a wajenka. Kayanka bai ɓata ba, yana nan, baka hana kowa ba. Sai dai mutum halinsa ya hana shi. Mithl khuyut, kaman zare haka nan. Lokacin kasan dole su sifanta irin wayannan abubuwa saboda talauci ne dai. Ɗinkin zare, ɗinkin wa, duka ba talauci ba ne? To amma kuma har yau yana amfani, ana iya amfani da shi. Don in a inda kake akwai ci gaba, wasu a ƙauye suke. Kuma musulunci yana magana akan dukkan musulmi ne, gama gari duk duniya ne yake yi akan wannan. Wa hadha huwa al-maqsud, wannan shine abin da ake nufi bi hadhihi al-ma'un, wa'annan da ake cewa suna hana abubuwan taimako, Allah ya tsare mu. To wannan su ne bayanai takaitattu a wa'annan ayoyi. Za mu koma sai a dubi ƙashin, insha Allah, gaba ɗaya mu ga me ke akwai. Na mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mun gama faɗin cewa rahama rahmaniya ita sa kafiri ya samu ruwa, kwanan ka kai ka samu ruwa, ya ci abinci ka ci abinci. Amma in ba don rahmaniya ta duniya kawai ake samun ta ba, to da kafiri ba za a ba shi komai ba. Amma rahmaniya ne, Allah ba ruwansa da don wani ya yi butulci wai ya hana shi, a ba ruwansa da wannan. Amma Ar-Rahim, jin ƙai, a'a, sai kawai mai imani. Allah ka mana agaji. Na'am.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Shin baka ga wannan da yake ƙaryata ranar sakamako ba? Baka san shi ba ne? In baka san shi ba, ba sai an maka dogon bayani ba. Duk mai wannan sifa to shine mai ƙaryata ranar sakamako. Ba sai ka ji ya faɗi ba. Gashi nan.
فذلك الذي يدع اليتيم.
To wannan fa duk inda ka sami mutumin da yake tunkuɗe masu rauni akan haƙƙinsu, tunkuɗe marayu akan gadonsu ko kayansu, to su ne wayannan. Ba sai ka sha wahala ba. Wala yahuddu.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma ba zai kwaɗatar da kansa akan a ciyar da miskinai masu wahala ba ko marayu ba, ballantana ya kwaɗaitar da wani. Akwai group da ake yaba musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su wayannan su suke cikin group masu albarka wajen ganawa. Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane, sai su zauna. To jama'a, mun shiga watan 8. Allah ya ba mu wannan abu ba don wayon mu ba. Me ya kamata mu ware don taimakawa al'umma? Wannan ya ce na ba da miliyan 50. Wannan ya ce na ba da miliyan 100. Wannan ya ce na ba da kaza. To me ya kamata a yi? To kowane wuri akwai inda ya kamata a bi.
Ta yadda duk suka ga abin zai iya shiga hannun waɗanda suke so ya shiga, sai su bi wannan hanyar. Allah ya ce, kai, masu irin wannan ganawa, sanda suke ganawan nan, yardan Allah, Allah ce, na yarda da ɗabi'unsu. Amma wa yake yi? A ba taki in an ji an ƙara masa kuɗi naira 50, gobe sai a ƙara kwaɗo. Masara in an ji ta ƙara naira 500, sai a ƙara kwaɗo. Sai ba san inda zai tsaya ba. Dama ai ba sani ba inda zai tsaya. Amma duk inda zai tsaya dai ba zai ishe ka ba kai kam. Tunda dai Dangote bai daina neman kuɗi ba. Wannan ya kamata kowa ya sha mawa kansa ruwa. To Allah ka mana muwafaka. Sai ya ce mai,
فويل للمصلين.
Azaba ta tabbata kawai addu'a ce akan wadda duk suke sallan nan ba su san da matsayinta ba, ba damuwansu ba ne ta yi kyawu, ga sunan.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne rafkanannu game da sallar su, ba ruwansu da ko ta yi kyau ko kar ta yi kyau. Ba ruwansu da ƙablinta, ba ruwansu da ba'adinta, ba ruwansu farillanta, sunnoninta, ita ta jiyo, su dai su tsaya kawai. In sun yi abin da suka yi, su tashi su tafi. Alladhina hum.
الذين هم يراءون.
Alladhina hum yura'una, su ne kai suke riya ma kawai da ita sallar. In sun ga akwai dalili za a gansu su yi, in ba dalili ba su tsallaka ta. Kaga mutum ba ruwansa da sallah. Ran da kaga mutum ba ruwansa da sallah, to ya riga ya halaka in ba sa Allah ya taimake shi ya dawo ba. Ya yi nisa. Saboda awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyam as-salah. Fa in salahat faqad naja, wa in fasadat fa. Allah ya tsare mu. To sai ya ce me?
ويمنعون الماعون.
Kuma su ne masu hana kayan taimako, su ne suke hana taimako. Allah ya sauwaka. Ko wata shekara ma, wajen shekaru ina jin ko a 86 ne, lokacin kasuwa tana nan aiko a kan layin nan. Wasu a shagunan gidanku da wancan shagon lokacin ina riƙe da shi. Na kwanon can na gidan su Alhaji Aji mana, marigayi. To shikenan sai wasu suka zo a danƙare da kayayyaki a shagunansu. Sai ɗaya ya ce, "To, ngim kon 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 tokkuwa ken fa. Wai kon ƴama en buhuji." Sey goɗɗo o wi, "Mututu kala ko ngele fu kawai sai da e maɗa." Kaji kutba mummuna. Ya ce, "Kai suna bin mu fa, wai za su nemi bashin buhuna." Ya ce, "Duk wanda ya nemi bashi ka ɗiba masa kawai ya bar inda kake." Ta jalan kowa kawai. Me a ciki? Maimakon a ce mu taimake su gwargwadon iyawa. Mu ma ba wayon mu ba, amma ka ce wai a zazzage su su bar guri. Ina amfanin sa? Yau da wanda ya ce a zagan, da wanda ya ce suna bin mu, da masu so su tambaye su, dukansu gaba ɗaya suna ƙasa sun mutu. Wani irin masaran yanzu za a yi wani. Kuma babu gawar da ake yi don an yi yunwa. Asaran masu akwai ne kawai. Duk abin da aka yi na tsanani, wallahi asaran mai akwai ne in bai farka ba. Amma ba wadda zai mutu. Wahala dai irin wanda ta shige, tafasa, yaɗiya da wani abu. Kuma kar ka manta, har yanzu fa wasu suna fama da wannan wahala, kar ka ɗauka wai ta ƙare. Bai fi sati ba wani yana bani labari, ya ce wallahi ya je gaida wani marar lafiya a wani lungu. Marar lafiyan a karye yake ba. Sai ya kira ya ce akwai yaɗiyan ne? Aka ce akwai. Sai aka kawo masa yaɗiyan. Ya ce, "Woodi na manda ko shitta?" Suka ce, "Wala manda kam, wala shitta." Sai da aka zagaya aka lallabo aka samo ɗan gishirin kaɗan, sai aka zuba wa yaɗiyan. Ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, shikenan ya sha ruwa. Abincin karyayye. A Najeriya. A Najeriya fa. Allah ya bari? Allah ba zai bari ba.
Yawwa, ba zai bari ba. To har yau ɗaiɗaiku suna fama da shi. Da haka masu hana taimakon juna ba su yi imani da ranar kiyama ba. Allah ya tsare mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Shin ka ga wannan kuwa wanda yake hana ainihin wato yake ƙaryata ranar sakamako, baka gan shi ba ne? In baka gan shi ba, ga sifan sanan, fa zalika.
فذلك الذي يدع اليتيم.
To wannan mutumin shine inda duk kaga mai tunkuɗe masu rauni akan haƙƙinsu ko marayu akan haƙƙinsu, to shine wannan mutumin. Kar ma ka tafi lissafi a wani wuri, ka girga kawai. Wala yahuddu.
يحض على طعام المسكين.
Kuma idan ka tuntube shi zaka gane cewa baya kwadaitar da kansa akan ciyar da maraya ko wani mai wahala mai talauci, balle ya kwadaitar da wani akai. Na'am.
فويل للمصلين.
Addu'a ce kai azaban nan ta tabbata akan wasu masallata. Wa'inne irin masallata ne?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne wanda suke rabkanannu game da sallansu, jikinsu yake yin ta kawai, zuciyansu baya kanta.
الذين هم يراءون.
Su ne kuma ma suke riya da ita ma, in ba su samu sarari ba su yi, in sun samu sarari ba za ma su yi ba.
ويمنعون الماعون.
Duk abin da ya shafi taimakawa wani ba ruwansu. To wa'in an kaga mutum yana da wannan sifofi, to ka wurke shine wannan mutumin da addu'a ta fada a kansa, shine bai yadda da ranar kiyama ba. Allah ka tsare mu. Yayi uku ko? To alhamdulillah. Sin waura gardawa suka ce takuri. Na'am. Yadu'ul yatim, a Pullo na, hamɓe ngerɓata ɓe ngala sembe dow huundeeji maɓɓe. To o yi mo les maagel, sey o doonya mo kawai. Ko ɗum peegiyum maako, sey o mooma ngu. Gesum maako o waɗa haaro dow maagum, haala waati. Su ne kawai masu wannan. Wala yahuddu, baya kwaɗaitar da kansa ma akan a taimaka wa wani gajiyayye, balle ya gaya wa wani ɗan uwansa. Ba sai in kana so yin abu ba za ka gayyaci wani a game da abu, to shi ma bai buƙatan abun balle. Kenan ba sa ba in wani zai yi ma zai ce, "Kai da haka za ka iya wa mutane ne?" Ba haka wani aka ce ba? Aka ce shanu ne garke guda aka tara, ko? Da aka tara garke, abokinsa ne sai ya ce, "To yanzu akwai wani wanda nake so in baiwa bujumi, don Allah ka duba mini lafiyayye mai kyau a fitar a ciki, ina so in bashi." Da ya je sai ya sa, sai aka zare wani mai gajiya ya mutse haka. Sai ce, "Na ce maka ka dubi kyakkyawan mai ƙeti, duniya dai ba za ka iya mata wannan ɗin ma in ka bashi yayi." Sai ce, "To shikenan, ka ɗauka, dama kai ne zan baiwa." Kai kai koma kan mai shi ka. Hana wani, hana kai ne ai, mugunta ne. Zai fara wani bayani ya ce, "A to ai wannan mun riga mun gama kuma ya ƙare wannan." Shikenan. Ɗan adam sai Allah da ya yi shi. Na'am. Na'am.
Wani ne da shi ma wanda aka yi wa ya rasu, Allah ya mutu.
Amin.
Yana da wani mai ce mai Buka. Yana can Yola.
Na'am.
Sai ya buga mai ya ce masa ya nemi fili mai kyau. Yana son fili mai kyau. Komai tsadar sai ya ba ya saya mai. To kuma ya dace shi.
Kai.
Aka samu fili mai kyau.
Ya ce to a gina. Ya ce ko ɗakuna huɗu ne ko ɗakuna nawa ne, ya faɗi adadin ɗakunan da a cikin. Aka gina, aka komai, sai da har ɗakuna sun kai da za a shiga ma. Sai rana ya zo ce to fa mu je ga wurin. Ya je ga aiki yadda yake so. Aiki yana tafiya yadda ya kamata. Ya ce a wannan wurin ka samu wannan wurin ce ba. Ya ce to ya yi kyau, ya yi kyau. Yanzu saura, saura kaza, saura kaza, ya ce a yi lissafi. Za a turo kuɗi a ƙara. Da ya tafi ya tura kuɗi, ya ce to fa idan an ƙara za ka tattara ka koma cikin gidan naka.
Dama na baka naka ne. Ka gani? To shi ya yi sa'a yana da zuciya mai kyau. Da wani ne sai ya saya masa a mafaɗan kuri. Allah ya sauwa. To Allah ka sauwaƙa mana. Allah ya sa zukatanmu su zama zukata na ƙwarai. صلوا على النبي الكريم. ما في شيء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka yadda muke ainihin wato halarta a wannan wuri mai albarka, wannan mahaɗa ta matattaran musulmi, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara sanya taimakonka a kai, ka mana agaji dare da rana, ya Allah. Ya Allah, duk abin da zai kawo mana matsala a wa'annan lamura, Allah ka kawar mana shi. Ya Allah, duk abin da zai ƙara natsar da mu ya ba mu ikon abin ya ci gaba dare da rana, Allah ka ba mu. Allah ka mana muwafaqa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yawan.